Hariji ne, kashi na 11. Kwaikwayon muryarta ya yi. "Arif, kar ka daina cina, azaban daɗi nake ji. Assassinate my pussy." Murya can ƙasa Hibba ta ce, kamar za ta yi kuka ta ce, "You are a dick." Juya mata idanu ya ce, "No, I'm a pussy." Ɗan murmushi kaɗan tai, sai kawai ya juya ya wuce ya shiga bayi abinsa. Ɗakin ta bi da kallo, komai da suka yi jiya na dawo mata, kunya ya sa ta a gaba. Wayansa ta gani, sai kawai ta ɗauka ta danna. Luckily ba password, kawai sai ta sa numban Umma ta yi dialing. Ringing biyu Umma ta ɗaga ta ce, "Assalamu alaikum." Kawai wani kalan kunya take ji. A hankali ta ce, "Umma, ni ne, na bar waya nan a gida ne jiya. Ina kwana?" Umma ta ce, "Lafiya lau Hibba, ya kwanan mai jiki?" Kafin ta bada amsa daga ɗaya ɓangaren Umma ta ji muryan ƙannenta da na Jamila tana cewa, "Ita ne, Umma, Hibba ce," kamar za ta yi kuka. Ta ma kasa magana. Umma ta ce, "Kar ki damu fa Hibba, Hibban lafiyansa ƙalau. Magungunan nan na da kyau, har Jamila ta ba su na safiyan nan. An musu wanka, sun yi kari, ga su can tsakar gida suna wasa da keke, alhamdulillah. Ina mijin naki, da fatan kuna lafiya?" A hankali ta ce, "Um." Ta ɗan juyo ta kalli bayan. Umma ta ce, "To shikenan, Allah ya ƙara sauƙi." Ko tambayan ta yaushe za ta dawo ba ta yi ba. Jamila ta ce, "Umma, ba ni ne magana da ita." Umma ta bata waya. Jamila ta wuce sama tana shewa. "A hayye nanaye, amarya shikenan tarewa a gidan miji ba sallama." A kula ta ce, "Dalla can, ni yanzun nan zan dawo gida." Jamila ta ce, "Wane gida? Yarinya, mun sallame ki, za dai mu yi haɗe-haɗe. Ki ce ya turo a ɗauke mu, mu kawo miki, mu ga inda mu ga gida mu samu albarka." Da sauri ta ce, "Ni ba zan gaya mai ba." Daidai Arif na fitowa daga wanka da ƙaramin tawul a hannu ya ce, "Ba za ki gaya min menene ba?" Da sauri ta juyo ta kalle sa, ganin ruwa a jikinsa wani iri ta ji. Da sauri ta ɗauke kai ta ce, "Bye James, ku zo min da waya na please." Ta katse wayan ta ajiye ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Zan tafi please." Bai ce mata ƙala ba, ya wuce closet. Can ya ce, "Zan sa a ɗauko sisters ɗinki." Shiryawa ya yi tsaf cikin wani three-quarter wando na sojojin Sudan da farin white shirt. He looks so young and fresh. Sabida ba ya cikin manyan kaya. Ya fito daga ɗakin, duk yadda ta so kar ta kalle sa. Sai da ta kalle sa, ya yi kyau, ya Allah, ba ta taɓa ganin sa da ƙananan kaya ba. Hancinta ya ja, da sauri ta rufe idanu ya yi murmushi, ya ɗaga waya ya sa a kunne. Calmly ya ce, "Cancel all my schedules for today. Ba inda zani." Da sauri Hibba ta kalle sa. Mai da wayan ya yi ya ajiye, ya juyo shi ma ya kalle ta. Matso da fuskansa ya yi dab da nata. Za ta ɗan koma baya kaɗan, ya kai hannunsa ya kama waist nata. Sai ta tsaya tana jin yara. Murya can ƙasa ya ce, "Today is for you. Babu inda zani, no matter how important abin yake. Let's go have breakfast." Ya ɗaga ta, bata mai musu ba ta miƙe. Sai kawai ya cire mata hijabin. Yana kallon rigansa da ta tsaya mata a cinya. Ga gashinta ya zubo cike a jikinta ba bra. Jikinta ya bi jikinta da mayan kallo ya ce, "Stay like this, na fi son haka." Ya kama hannunta ya shiga tafiya da ita. A hankali ta bisa ta ba ta bisa. Takalmi ya bata na yawo a gida, sai ta saka, yana kallon 'yar ƙaramar ƙafanta ya ce, "Tiny foot." Turo baki ta yi, shi ma ya saka nasa, sai ya buɗe ƙofar suka fito. Tana ƙara kallon gidan da kyau. Bene suka yi. Daga nan bene ta hangi matar jiya tsaye wajen dining tana sanye da suit. Sai ga wata chef, ita ma babba ce, sanye da uniform na chef. Duk wajen dining ɗin ya shiga sauka. Yana riƙe da ita har suka kai wajen dining ɗin. Madam Sarayya na jan kujeran baya ta ce, "Good morning, sir." "Good morning, madam. Hope you had a pleasant, pleasant night." Kafin Hibba ta ce wani abu, Arif ya kalle ta ya ce, "She sure did, right?" Ya kashe mata ido ɗaya. Hibba ta zauna a hankali tana jin kunya. Chef na bayanin abubuwan da ta dafa duka, shi kuma idanunsa na kan Hibba da she is not comfortable at all. Ya kalli Madam Sarayya ya ce, "I'm very happy today. All the staff in this house ke rewarding nasu da a very important wish nasu. While for you and Osman, I will personally give you a gift I'm so happy with what the two of you did last night. My wife is here finally. Murmushi Madam Surayya ta yi da farin ciki ta ce, "You are welcome, sir. Bari na aika a gyara bedroom ɗinku." Ta wuce da sauri. Hibba ta kalli Arif cike da kunya, cike da kulawa ya ce, "What is this, sweetheart?" Ita dai bata san ko ƙauyanci ba ne ko su haka masu kuɗi suke, amma akan me wasu za su gyara ɗakin da suka gama having abinsu suka ɓata ko'ina da ruwan jikinsu? No now. A ɗan hankali ta ce, "Su bar shi, zan gyara." Kai tsaye, sounding very serious, Arif ya ce, "My wife doesn't work." Ɗan kallon sa Hibba ta yi, hakan ya sa a hankali ya ce, "In my parents' house, we have workers for everything. My mom doesn't work. Her only work is to please my dad. Your only work is to please me. Our wives are queen. You are my queen, Hibba. You won't be lifting a finger in this house." Ya yi maganan yana kama hannunta, ya kai bakinsa ya yi kissing. Daidai cleaners ɗin na shigowa, mutane guda uku da uniform suna biye da Madam Surayya da ta yi gaba. Can sai ga wani namiji riƙe da wani white cleaning towel haka a hannu, ya ce, "Madam Surayya." Cak Arif ya dakatar da abincin da yake ci, ya juyo da wani fuska na bala'i ganin namiji ya shigo flat nasa while matansa is here. Madam Surayya da sauran 'yan aikin na juyowa. Miƙewa Arif ya ce, "Kai." Yanda ya ihu sai da tsawansa ya amsa gidan. Plate na gabansa Arif ya watsar ƙasa, sai da Hibba ta miƙe a tsorace, jikinta na rawa saboda yadda kwanukan suka fashe. Arif ya wuce wajen yana tafiya kamar zaki ya ce, "How dare you enter this place? How dare you enter this flat when my wife is inside? Is something wrong with you?" Kawai ya ɗaura mai mari. Hibba ta tsorata. Da sauri Madam Surayya ta taho ta ce, "Yallaɓai, calm down." "Quiet!" Ya daka ma Madam Surayya tsawa. Ya kalli yaron ya ce, "Get out, pack your belongings and leave my house immediately." Da sauri mutumin ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oga, na ga sun manta da wannan ne na zo kawo musu. Ban san da wata a flat ɗin ba, na ɗauka kai kaɗai." Kasa ƙarasa maganan yayi saboda mari da ya ƙara watsa mai a karo na biyu. Hibba ta ce, "Arif!" Juyowa ya kalle ta yana huci kamar zaki. He is very very serious and madly angry. A hankali cikin tattausan murya Hibba ta ce, "Please ka yi haƙuri Arif, bawan Allah ka tafi. I will talk to him ya sauko." Da sauri ma'aikacin ya juya ya fita. Arif kawai ya wuce fu ya yi basement inda sinima ɗinsa yake na falon. Madam Surayya ta kalli 'yan aikin ta ce, "Ku je ku yi aikinku." Sai ta taho wajen Hibba da ke tsaye, ta ɗan yi murmushi a hankali ta ce, "Oga na da fushi, yana da kishi. Only idan yana son mace. Please ki je ki lallashe sa. Zan sa a baki wani abincin ki tafi masa da shi. Yana sinima." Gyaɗa mata kai Hibba ta yi, ta wuce kicin. Chef ta taho da tire na abincinsa. Hibba ta amsa a hankali ta wuce. A hankali Hibba ke tafiya, ƙirjinta na bugawa, sabida somehow zuciyarta na gaya mata ta je wajen nan sai ya ƙara cinta. Wai haka harijai suke, ba sa gajiya? Marigayi Auwal ya taɓa cewa ita harija ce, but kwata-kwata ba ta yarda ba, saboda ita kawai daɗin abin take so. As long as za a mata yayi daɗi she wants. Idan ba daɗi ba ta so, kuma idan babu tana haƙura ta yi rayuwarta. This is why ta ce ita ba harija ba ce, amma harijai fa ba sa haƙura at all. Yanzu dai daga jiya zuwa yanzu mutumin nan ya ci ta kusan sau nawa. Bacci take so ta yi, ko ma ba ta yi baccin ba, ta kira su Hadisa da ya ce za a kawo su. She just hope ba zai mata komai ba. Har ta kai basement tsaka da warwara take yi, sai ga wani ƙofa da ta gani a buɗe kaɗan an turo, but bai gama rufuwa ba. Hannu ta sa a hankali buɗe ƙofar ta yi ta tura. Bunyamin na zaune a ɗaya daga cikin very special kujerun sinima ɗin yana kallon wani full wall television da ke wajen da ake wani romantic film. Ɗakin duhu, hasken TV ne kawai take yasa take iya ganinsa. Ya ji shigowanta but ko ɗago kansa bai yi ba. Dan ajiyan zuciya Hibba ta sauke, ta maida ƙofar cikin sinima ɗin ta rufe.
A hankali ƙofan ya datse, sannan ta taho wajen da tire ɗin abincin a kujera that is next to him. Sai ta ƙara kallonsa, the way yake tsokana da dariya. Bata taɓa sanin he can get angry like this ba. Ta yaya ma za ta lallashe shi yanzu? A ɗan hankali kamar mai tsoro ta ce, "Arif." Ƙin kallonta ya yi, sai kawai ta ji ƙirjinta na bugawa sosai. Kawai sai ta ji ta damu da anger ɗinsa. Dakewa ta yi, sai kawai ta zauna a kan cinyansa. Ta kai hannunta a round neck nasa ta yi tapping ɗinsu at the back of his neck. Sai ta matso da fuskanta dab da nasa. Lumshe idanu ya yi da sauri 'cause gabansa sai faɗuwa yake. He loves ƙamshin da take yi sosai, yana ƙara saka sa sha'awa. Shafa hancinta ta yi akan nasa ta ce, "Allah huci zuciyar mazaje." Buɗe idonsa ya yi, ya ɗaura a kanta, yana wani kallon su ba tare da ya ce wani abu ba. Murmushi ta yi kaɗan ta ce, "Please ka yi haƙuri, ka daina fushi. Let me feed you. Na kawo maka breakfast ɗinka." Ta ɗan yunƙuro za ta ɗauko tire abincin. Sai ta ji ya riƙe waist nata. Ta juyo da sauri ta kalle sa. Tahowa ya yi a hankali, kawai sai ya sa kansa a ƙirjinta, ya ƙanƙame ta. Kawai ya yi lamo without saying a word. Sai ta kai hannu ta saman bayansa ta fara shafawa. Lub lub lub. Ita ma haka nan kawai tana jin sa har cikin zuciyarta. Wai mutumin nan har ya sace mata zuciya in a day ne ko me? She is not happy yana fushin nan ko kaɗan. A hankali ta ce, "Calm down please, Arif." Murya can can ƙasa like a little boy ya ce, "Stop calling me Arif." Murmushi ta yi kaɗan ganin rigima yake ji kawai and it looks so good on him. A hankali ta ce, "To me kake so na dinga kiranka?" Ta yi maganan tana shafa kansa, tana soka hannayenta cikin sumansa. A hankali ya ce, "Sweetest." Murmushi ta yi mai sound a jikinta ya ce, "Thanks, you missed." Sai ya ɗan ɗago yana ya kansa ya kalli ƙirjinta, a hankali ya ce, "I don't want breakfast. I want hot nono milk." Kafin ta yi magana kawai ya ɗaga riganta sama ya kama nononta ya sa a baki. Wani yara ta ji. Ajiyan zuciya ya sauke, sai ya fara shan a hankali yana zuƙan kan da kyau yana neman ruwa. Wallahi duk macen da ta ce ba ta son namiji da ya iya shan nono, ƙarya take yi, hala mijinta bai iya ba ne. Babu yanda za a yi ba ki son shan nono. Wato idan baligin namiji ya kama miki mama yana sha, yana zuƙa, yana tsotso, yana yi kamar zai tsinke da daɗi kamar za ka sheƙa. Hannunta ta ji ya kama ya kai saman kansa alamun ta shafa mai. Yana so yana sha tana caressing nasa. Sai ta fara shafa mai kan a hankali tana sauke ajiyan zuciya, tana jin wani irin masifan daɗi. Arif ya sa ɗaya hannun ya kamo ɗayan nonon ya riƙe, ya haɗa duka biyun a baki yana sha. Hibba ta ce, "Wash, wai kai umummo ne? How can big adult love breast like this? Arif, zaka cinye mun nono." Ko magana bai yi ba saboda yanda yake tsotso. Kai ganin zai cinye mata nono sai ta ture mai kai da ƙyar da ƙyar, jikinta na wani irin rawa ta ce, "Arif, please. Breakfast." Girgiza mata kai alamun no, bai yarda ba, nono yake so. Ya ci gaba da sha sosai tana wani irin nishi kafin da ƙyar ya iya ta tura kansa ta saki na shanun nata. Sai ya ɗan ɗaga ta yana ciro antenna ɗinsa daga gajeren wandon da ya saka. Murya can ƙasa ba da ba ta fita da kyau ya ce, "Give me BJ." Ɗan kallonsa ta yi, sai a hankali ta sauka daga jikinsa ta yi kneeling a gabansa. Ta sa hannu ta kama zarmalolin ta kawo kanta ta sa a baki. Wani ajiyan zuciya ya sauke. Sai kawai ya ɗauke ta ya sa ta a jikinsa yana wani ya kamo mazaunanta. Ba yana kawo bambam ta sa a wajen fuskanta. Ya sauke riganta ƙasa, ita kanta na kan cinyarsa ya ce, "Ki sha min." Kawai ya ware ƙafafunta ya danna fuskarsa a cikin badanta ya fara sha. Wayyo ni Hibbatu ta wani zabura. Wallahi da bai riƙe ta da kyau ba da ta yi muguwan faɗuwa. Kuma ya ƙi daina sha, sai ya ƙara ci gaba yana zuƙo juice, ita kuma Da ƙyar take sha mai zarmalolinsa 'cause duk ya ruɗa ta. Wani irin masifan daɗi ya yi magana a cikin badanta ya ce, "Shit, feels that good." Yadda take sha mai ya wani ja ɗan tsakan Hibba. Hibba ta yi ƙasa sabida haukacewa, ya kama ta da sauri yana sakinta ya ce, "Come on." Ya wani fusgo ta ya ɗaura ta akan jikinsa da ke rawa. He wants her sosai kamar ba ɗazun nan ya gama cinta ba. Ita ma haka. Ya tura abinsa cikin yatta. Hibba ta wani karkace ta ce, "Inna lillahi, wai wai me yasa abin nan ke min daɗi haka ne?" Murya can ƙasa ya ce, "Sabida na san yadda ake buga gwatso." Kawai ya wani luma mata ba tare ɓare baki ta yi duka. "Wayyo mamanmu, kin ga ya fara ci na." Arif ya kalli fuskanta ta soma kunna beast in him out and now he want to dig her ne, not just knack. He want to dig her, he want to dig that her hole da sai ta ji kamar zai fitar mata da mahaifa. Daidai an zo wani scene da ake yi a fim ɗin da ke playing ya ce, "I will dig you more than the way this beast is digging his babe. Kin shirya?" Kallon TV ta yi tana wani ƙara jiƙewa saboda yadda suke abin. Ta kalli Arif da ya sauke boxer da shirt nasa ƙasa yana cire t-shirt na jikinsa ya jefar kamar mahaukaci. Sai ya kama ta ya ɗaga hannunta yana cire mata rigan jikinta ya yar ya juyar da ita like more like doggy na chair ta yi hugging chair ɗin, shi ya tsaya a bayanta ya kama zarmalolinsa ya kai badanta yana bubbugawa yana bulala BJ ɗin. Sai ga Slim C Juice na ɗagowa ya ce, "Shit, you have an insane water girl." Kawai sai ya sa hannunsa ya kama ass ɗinta ya riƙe gam ya tale hole ɗin na BJ ɗin yana bayyana da kyau. Da wani irin masifaffen mugunta ya danna mata antenna ɗin, ji kake pat. Hibba ta ce, "Wayyo." Har mara ta ji zarmalolin, ƙafafunta da cikinta suka fara rawa ta ce, "Arif ya min yawa wallahi, ka rage zubawa har ciki." Fas ya wani luma mata da ya sa ta ji kamar kurwanta ya bar jikinta. Haba sai ta fashe da kuka tana ƙanƙame kujera. Wani irin daɗi take ji amma daɗin kamar zai fasa mata mara. Haba sai ya riƙe ta kawai gamgam, shi kansa bai san menene a badan ba. Babu kalan matan da bai ci ba amma wallahi wallahi bai taɓa samun mace ya ji daɗin badanta kamar Hibba ba. Babu macen da ta taɓa mai daɗi a duniya kamar Hibba. Sai sa ma yake kawowa. Daidai love making song na playing a TV. Wani gyarawa Arif ya fara cakan badan Hibba ba ƙaƙƙautawa. Doggy yake mata mai rai kamar yana shirin fito mata da basir. No, daɗin ya mata yawa kamar zai zazzago mata da mara. Ga ƙarfi kamar ba mutum ba. Pass pass pat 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 kawai ke tashi a ɗakin. Hibba ta ture shi ƙafafunta na vibrating amma ya ƙara sokawa. Sha sai ga squirt. Bata gama ba ya ƙara danna mata ya ce, "Squirt for me." Arif zan mutu. Wayyo zarmalolin Arif. Ya wani soka mata yana jin daɗi. Ga yunwan bala'i da ta ji. Tana ji ga wani arnan ci da Hibba yake mata. Hibba ta ɗauka suma za ta yi. Ihu kawai take a sinima ɗin ba ƙaƙƙautawa. Tana so ta gudu ta kasa. Ya kama ya mata liƙis. Ya kai awa 1.5 yana cin Hibba. Sannan ya shiga wani nishi na kawowa ya wani feso ruwa a ciki sannan ya ɗaga ta 'cause ya ga ƙafafunta sun sage. Ya zauna kan kujera mai kyau yana riƙe da ita. Ta ƙanƙame sa tana mai da ajiyan zuciya shi ma haka. A kaga wani salo.